Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 26. A daidai lokacin Anam da bata san akwai zama ba, ta shiga falon nasa bayan ta sallama da knocking. Ya bata izinin shiga. Zaune yake a saman one seater, ya miƙe ƙafafunsa duka biyu saman center table, laptop akan cinyarsa yana aiki. Ɗan ɗagowa ya dube ta da amsa sallamar ta, ya mai da kansa ya ci gaba da aikinsa. Ta ɗan yi mamakin jin falon na ƙamshi yanzu kuma a gyare tsaf, ba kamar ɗazun da safe ba da ta shigo. Sai dai ba huruminta ba ne haka, sai kawai ta ajiye a saman center table ɗin gefen ƙafarsa kaɗan. Aniyarta da ta ajiye ta juya ta fita, sai tana ajiyewar kafin ta ɗago Faduwa ta shigo da sallamarta. Shi ne amsa sallamar tata da ɗan ɗagowa yana kallon ta. Ta ƙaraso, zuciyarta na mata zogi irin wanda aka san kowace mace da kishi ke saka mata. Amma sai ta dake ta sakar masa murmushi kamar yadda shi ma yake mata. Ɗan sumbatar gefen fuskar da ta da bashi side hug. Nan ma murmushin ya ɗan yi da limshe mata ido irin na godiya. Anam ta ji wani irin tsam a jikinta. Dan tun da aka kawo ta gidan sai yanzu ne suka haɗu da Faduwa. Wani irin ƙululu ya zo ya tokare maƙoshinta akan abin da Faduwa ta yi masa, duk da ba wai kallon su take ba. Amma sai ta dake ta fasa ɗagowar da ta yi niyyar yi. Gorar ruwa ta ɗauka ta ɓalle bakinta, ta tsiyaye rabin glass cup ɗin da ta haɗo da shi, ta ɗago ta miƙa masa fuskar ta a tsuke. Gashi. Idanunsa ya ɗago ya kalle ta, ta yi saurin janye nata saboda haɗuwa da suka yi cikin na juna. Sai ta ɗan tura baki gaba jin ya haɗa hannunta da kofin duka ya riƙo. Kafin ya zare kofin yana faɗin "Thanks" a saman leɓɓansa. Ta gefen ido Anam ta dubi Faduwa da ta yi wani zaman ƙasaita tamkar bata ganta ba. Lips ɗinta ta ɗan ciza na ƙasa, a ranta tana ayyana, "Tabbas bana son mijinki, ba kuma zan zauna da shi ba. Amma kafin na bar gidan nan sai na tabbatar maki zama birin wasana a tsakiyar kasuwa kamar yadda ne alƙawari, tunda naka kike buƙata." A zahiri kam sai ta saki lallausan murmushi. Daidai ya gama shan ruwan ya miƙa mata kofin sai akan idonsa. Idanunsa ya ware da kyau yana mata kallon mamaki. Amma sai ta kauda kamar bata gansa ba. "A saka yogurt ɗin?" Ta faɗa a hankali kamar mai raɗa. Kallon Faduwa ya ɗanyi ganin idonta a kansu, ita ma fuskarta kamar da ɓacin rai, amma ta danne su da murmushi. Ta ƙarfin tsiya ya saka shi dubar Anam ɗin da ita ma tata ke bayyanar da murmushi har yanzu. "Bari na kammala aikin nan zan sha," ya faɗa yana mai da kansa ga laptop ɗin. "Okay," ta faɗa a taƙaice da komawa kujerar gefensa ta zauna. Har ƙafarta ta naɗe zuwa saman kujerar. Hakan ya ba mu zaman nata damar facing ɗinsa. Amma sai ta mai da hankali wajen buga game a waya kamar yadda ita ma Faduwa da ke zaune ta ɗayan gefensa. Ƙafa ɗaya kan ɗaya, ita ma kujera daban. Hankalinta ke kan waya tana duba comment na mutanenta. Aikin yake, sai dai lokaci-lokaci yakan ɗan kalli kowaccensu ta gefen ido. Dariya suke bashi don kowacce ta tsime ita a dole hankalinta na kan waya ne, bata damu da 'yar uwarta ba. Amma a zahiri babu ɗigon walwala akan fuskarsa. Kusan mintuna 17 ya kammala abin da yake yi. System ɗin ya ajiye da fuskar da numfashi yana ɗan lanƙwasa yatsun hannayensa da ya haɗe waje ɗaya. Kallonsa Faduwa ta ta saki ɗan murmushi da faɗin, "Well done, sir." "Thanks you, dear." Ya amsa mata yana sauke ƙafafunsa da ke kan center table ɗin, su ma ya zauna da kyau. Duk Anam na jin su, amma ta yi baris abinta. Ya yar gyaran murya da sake zama serious, hakan ya sa ita ma Anam ɗagowa ta dube sa. Bai yarda ya kalla kowaccensu ba, cikin ba da umarni ya fara karanto addu'ar da manzon Allah ya hore mu da yi a yayin da wani zama ya haɗa mu makamancin hakan. Kafin ya ɗora da faɗin, "Ina son ku bani dukkan hankalinku a nan." Babu wasa a cikin umarninsa, don haka duk suka sake nutsuwa, kowacce ta ajiye wayar hannunta. Sai dai Anam bata canza daga yadda take zaune ba, dan ta ji daɗin zaman. Ita ma Faduwa dai tana yanda take ɗin, sai muskutawa da ta yanda za ta ci sakewa da kyau. Da farko zan fara da gode ma Ubangijin da ya haɗa mu a ƙarƙashin wannan inuwa. Hikimarsa ce hakan, kuma rubutacce ne daga taskarsa tun kafin zuwan mu duniya. Gaba ɗayan ku ina horar ku da bani haɗin kai na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Ina kuma tuna muku tsoron Allah a cikin zaman da za mu yi. Ku dukan ku matsayi ɗaya gare ku a gare ni. Fata na ku cicciɗa ni da bani goyon bayan tsaye da adalci a gare ku. Ban yarda wata ta haɗa da shirka ko zalunci ba a wannan zaman. Duk wadda ta yi hakan ba zan yafe mata ba. Faruwa da ke zan fara don ke ce babba. Duk da a shekaru na tabbatar za ku yi sa'anni. Ko da tseren zai zama kaɗan ne kuwa. Ki riƙe girman da Allah ya baki wajen zaunar da adalci a gidan nan gare mu baki ɗaya. Kin fi ta sanin ilimin zaman gidan nan. Kin fi ta sanin abubuwa a kaina. A yanzu za ki iya nusar da ita idan kika ga bata fahimta ba cikin sauƙi.
Duk wata fitina da za ta taso zan iya fara hukunta ki ne matsayin babba, don haka sai ki kiyaye. Cikin danne komai da ke a ranta ta jinjina masa kai da sakin murmushi. Insha Allahu za ka same ni fiye ma da yanda kake so a gidan nan, Soulmate. Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya rabbi, ya faɗa yana mai da dubansa ga Anam da duk take sauraron su. Juwairiya. Ɗago idanunta ta yi ta ɗan kalle sa ba tare da ta amsa ba. Shi ma bai damu da amsawar tata ba, ya ci gaba da faɗin. Ina fatan za ki bani haɗin kai wajen wanzar da zaman lafiya a gidan nan ke ma. Sannan ki ɗauka Faduwa matsayin babba a gidan nan, ku zauna lafiya. Saɓanin haka ba yana nufin zan hukunta ta ba ne ita kaɗai. Har da ke zan haɗa domin matsayin ku duk ɗaya ne a gurina. Abin da baki fahimta ba da ya shafi gidan nan, ko ni za ki iya zuwa gare ta ta sanar miki. Kanta ta ɗan jinjina da faɗin. Insha Allah a ƙasan maƙoshi. Ba na son jin wani abu saɓanin abin da nake fata a gare ku. Dan yanzu ba da ba ne. A cikin gidana kuke, ƙarƙashin iko na ku duka. Zan iya ɗaukar kowane irin mataki akan duk wadda ta shirya bani matsala ko raina ‘yar uwarta. Mu duka mu jini ɗaya ne, ku dinga tunawa da hakan a duk sanda shaiɗan ya bijiro muku da wani abu a zuciya ko wasu a cikin dangi. Dan na tabbatar a yanzu kowanne zai iya zama ashana da fetur ɗin cinna ma gidana wuta a dalilin ku, kuma ba zan amince ba. Zan ɗauka mataki akan duk wacce ta ba da wannan fuskar a cikin ku da su wanda za su iya kasancewa zagaye da ku wajen haddasa min fitina. Bai jira amsarsa ba ya ci gaba da faɗin. Akan kwana. Idan aka cire kwanaki 7, me tsarin ku? A nan dai Faduwa ce kawai ta amsa. Anam kam dai shiru ta yi. Faduwa ta yi matuƙar danne raɗaɗin da take ji ta maye gurbinsa da murmushi. Ni dai a nawa shawarar, Soulmate, kwana biyu is okay ko? Okay. Ya faɗa cikin ɗan jan waye ɗin da mai da dubansa ga Anam. Ta ƙi cewa komai, ta ƙi kuma yarda ta kalla kowa. Sai dai tana jin idanunsa masu kaifi a kanta. Kanta ta sake dukarwa da tura baki gaba, dan ita kam kunya ma maganar ke bata. Fahimtar hakan da ya sa shi ɗauke idonsa da faɗin, hakan yayi kawai. Duk mai girki ita ce za ta ciyar da kowa na gidan nan abincin dare. Za kuma mu ci tare a nan. Na cire safiya da rana ne saboda mafi yawan lokaci ina fita da wuri. Na rana kuma bana gida, kowa za ta iya ra'ayin kanta, amma za ta ba mai gadi na tilas. Sai dai a weekend za ku yi har na safe kamar dai gobe. Ya ƙare magana yana kallon Faduwa. Sam hakan bai ma Anam daɗi ba ita ma, amma ba ta yi magana ba. Faduwa dai ta amsa masa da Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Ya amsa da amin ba tare da ya damu da rashin cewar Anam ɗin ba, don ya san a komai yanzu baƙuwa ce, dole su mata uzuri na kunyar zaƙewa akan wasu abubuwan har zuwa sanda za ta zama 'yar gida. Daga haka ya rufe taron da addu'a. Anam ta fara miƙewa da nufin tafiyar da dan barci ne cike da idonta har 10 saura. Ba ni yogurt ɗin, ya faɗa cikin katse ta da bada umarni. Yana ƙoƙarin canza channel a TV. Ba ta da zaɓin da ya wuce dakatawar duk da idonta har lumshewa suke yi. Amma hakan bai hana ta ɗan tura baki ba da jin kamar ta saki kuka. Miƙewa Fatima ta yi tana faɗin, to ni bari na je na kwanta, sai da safen ku. Ta ƙare maganar da matsowa ta ɗan sumbaci gefen fuskarsa kamar ɗazu, sannan ta fice. Tana ma Anam ɗin sai da safe ita ma. Sosai haka ya soki zuciyar Anam har ta kasa amsa mata. Ɗagowa ya ɗan kalle ta ya ga fuskar ta kicin kicin. Glass cup ɗin da ta cika da yogurt ɗin ta miƙa masa. Tsaye ya ɗan yi yana kallon ta ba tare da ya amsa ba. Sai hakan ya ƙara tunzura ta ma. Ta ɗago idanunta da ke cikin gilashi ta kalle sa. Saurin janyewa ta tana ɗan yamutsa fuska. Ya dan Allah ka amsa. Zan je na kwanta, barci nake ji. Bai amsa ɗin ba, bai kuma ga daina kallon ta ba. Sai ta sake duban sa a maraice kamar za ta yi kuka. Ɗan murmushin da ya tsaya iya leɓɓa ya sake ba tare da ta gani ba. Amsa ya da sake mai da hankalinsa ga talabishin ɗin. Ƙara miƙewar yayi ta yunƙurin yi. Ki jira na gama ki tafi da kayan. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ai kamar ta ƙwala ihu haka ta ji. Amma sai ta koma ta zauna ba tare da ta ce da shi komai ba. Jin sosai barcin na rinjayar idonta, ta naɗe har ƙafafunta a kujerar kamar ɗazun. Kallonsa ya ci gaba da yi yana shan yogurt ɗin da cin dublan ɗin kaɗan kaɗan har aka kammala hirar da yake kallo a tashar ta NTA da wani babban ɗan siyasa na jihar ta Kano. Ya juyo da tunanin ita ma kallon take, sai ya samu har ma ta yi barci. Kafe fuskar ta ta yi da kallo na wasu sakanni kamar mai nazari. Sai kuma ya kai hannu ya zare gilashin nata a hankali. Tashi ya fita, bai jima sosai ba ya dawo da keys ɗin sashen ta a hannunsa ya ajiye. Motsawa ta yi ta ɗan buɗe ido kaɗan sai ta gansa dishi-dishi. Da farko ta zata yanar barcin da ta fara ɗaukar ta ce, sai ta rintse idon ta sake buɗewa, amma still ta ji raunin ganinta a bayyane. Cikin sauri ta kai hannunta ta shafa fuskarta, jin babu gilas ɗinta ya sa ta kai hannu Ta fara lalaban cinyarta zuwa kujerar. Dan falon babu fitila mai haske, ya kashe. Hannunta ta janye da sauri saboda sauka da ya a gurbin da ba shi ta yi hasashen kaiwa ba. Shi ko tamkar bai ji ta ba, ya bar su cike da borin kunya. Ta sauka a kujerar tana ƙara duddubawa. Sai da ta tabbatar dai ba gani za ta yi ba, sannan ta dube sa fuska a tsime, sai dai shakkarsa bai hana bayyana cikin tsumewar tata ba. Ya MM, gilashi na fa, kin bani ajiya ne? To ni in ma ban baka ba, dai ai a falon ka ya ɓata ko? Banza ya mata kamar bai ji ba, sai ma ƙoƙarin miƙewa yake bayan ya latse remote ɗin TV ya mutu. Ganin zai bar wajen ta yi saurin riƙo hannunsa, da in har ta bari ya wuce ba za ta iya kai kanta ko nan da ƙofar fita ba, saboda da gaske ba ta gani da kyau a cikin duhu sai da taimakon gilas ɗin. Yaya, please ka bani. Hannun nata ya kalla tare da ƙoƙarin jiwa da sauri, ta janye nata a yanayin jin kunyar aikatawa. Kafe ta da idanu yana ƙarin fuskar ta kallo kai tsaye, yayin da ita kuma ta kasa ɗagowa ta kalle sa. A cikin ransa yake faɗa, "Fitsararriya, ashe kina da kunya." A zahiri kan babu alamar wasa tare da shi ya ce, "Mu je ki kwanta." "Ina ɗin?" Ta faɗa cikin waro makantattun idanunta da mai kallo a haka ba zai taɓa tunanin rauninsu ba, saboda girma da hasken da ke cikinsu, tamkar wadda ke iya hango abin da ke faruwa a kilomita 4 na gabanta. Gab da ita ya matso har tana iya jin saukar numfashinsa a fuskarta. Cikin magana tamkar mai raɗa, "A inda kike?" Baya ta sojan jikinta, bugun ƙirjinta na daɗuwa, amma sai ya hana hakan ta hanyar tokare hannun kujerar da take jiki da hannunsa. Duk sai ta dabarce. Tura hannunsa ta yi da ƙarfi, ta gaba da nufin guduwa. Ƙafarsa ta nema taɗe ta, ta gaba za ta faɗi, ya riƙo ta. Ɗan fusgota ya ta faɗo jikinsa, bai ma jira ta komai da numfashi ba. Ya ɗauke ta cak ɗinta ya yi hanyar bedroom ɗinsa, don ya gaji, shi ma kwanciya yake buƙata. In ko ya biye mata sai dai su raba hali. Watsal-watsal take da son ƙwace jikinta tana faɗin, "Ni wallahi ka sauke ni, bana so. Bana son haka ya MM, Allah zan cije ka fa." Ta ƙare faɗa da ɗan ƙarfin sautin da ya saka shi dire ta a saman gadonsa da sauri. "Kina da hankali kuwa? Fasan kunne zaki?" Miƙewa ta cikin jin sauri da nufin barin masa ɗakin, dan ita kam dai ba za ta taɓa yarda ta kwana a ɗakinsa ba. Gidan nasa ma domin yin biyayya da iyayenta ne da son cimma burinta cikin sauƙi zai sa ta zauna har zuwa lokacin da ta ƙayyade wa shirinta. Bai hana ta ba, nan tuni ya zare keys ɗin ɗakin. Sai ma toilet da ya nufa cikin halin ko in kula. Jin ƙofar a kulle ya sa ta juyowa da sauri, duk da ba fes take iya ganin komai ba, amma kasancewar da fitila tana iya ganin fiye da a cikin duhu. Sosai hankalinta fa ya tashi, don abu ɗaya zuciyarta ta iya bijiro mata zai sa yi mata hakan. A gare ta kuma shine abu na ƙarshe da ba za ta iya mallaka masa, ko da a yau zai ce zai mata dukan da shine kawai abin da take shakka da tsoro tattare da shi. Haɗiye duk wani fargabarta ta yi, ta yi tsayuwar sojan badakkare a jikin ƙofar tana dakon fitowarsa. Tsawon mintuna 6 sannan ya fito, duk tana lissafa ta hanyar kallon agogon da ke bangon ɗakin. Yi ya tamkar bai ganta ba. Ya zame jallabiyar jikinsa. Bayyana sa a zahirinsa daga shi sai boxer ya sa ta juya masa baya. Da sauri tana ambaton sunan Allah. Kayan barci ya ɗauko a wardrobe ya saka har da fesa turare. Kamar ma bai ganta ba. Ya haye gadonsa yana faɗin, "Ba kya buƙatar kwanciyar ne?" Maimakon amsa sai ta fashe masa da kukan ƙarya. "Yaya, dan Allah ka bani key da glass ɗina na wuce, barci nake ji. Allah haka babu kyau, kuma kaina zai iya yin ciwo. Idan kin so hakan kenan." Ya amsa ta yana jan bargo cikin halin ko in kula. Kukan ƙaryar ta ta dakatar, zuciyarta na mata zafi. Sai dai hango keys ɗin a bedside drawer ɗin inda yake ya saka mata jin sauƙi. Ci gaba ta yi da tsayuwa a wajen har kusan minti 1 kafin ta nufi wajen cikin sanda da tunanin ya yi shammatarsa ta warto. Tana gab da isa ya fiddo hannunsa da ke cikin duvet ya ɗauke. Rigarsa ya ɗaga ya ɗaura saman cikinsa, ya mai da bargon ya rufe. Ganin ta dakata daga yunƙurin tahowar ya ɗan buɗe ido yana kallon ta. A sigar da ita bata fahimci haka ba, musamman saboda matsalar nata ido. "Ga shi a nan, ki ɗauka." Kanta ta ɗauke, idon tana ciko da hawaye na gaske a yanzu. Dan tsaf ta fahimci tarko ne ya kafa mata. Hannu ta sa ta share hawayenta, sai kuma ta taka da baya-baya ta koma saman kujerar da ke a bedroom ɗin ta zauna. Tun barowarta sashen nasa ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai faman kai kawo take, hawaye masu zafi na kishin mijinta na da gargazar zuciyarta tamkar irin kowace macen da aka kawo wa abokiyar zama. Ba ita kaɗai ba, irin ta da yawa sukan azabtu matuƙa da rashin barci da ƙunci a irin waɗannan kwanaki 7 da amarya takan samu matsayi na amarcinta. Kai wasu ma borinsu har yakan zarta nata.
Ga masu ƙarancin imani ma kwana suke shirya ma zukatansu munanan abubuwa har ma da masu aikatawa. To ita dai Faɗuwa sai ta kasance a jerin masu azabtuwar ƙuntata ma kai da ƙiyasta abubuwa da dama da bai dace zuciya ta ƙiyasta ɗin ba. Ta kasance duk da su Anti Wasila sun ba ta tabbacin hakan ba mai faruwa ba ne, ta kasa nutsuwa. Sai dai babu tunanin mugunta ko shirka a ciki. Ita dai kawai mijinta take hangowa da wata a yanayin da ita kaɗai ta san shi.